Suna nan kan waya. Ɗaya ɗaya kyamara ɗayan na.
Eh, suna can. Suna saboda kwana biyu na je sa na
Na ko?
An aure.
To ko batir ne ya wuce? Batir zai kenan.
Ai a waya ne ko amma ban
Ko ba ka sa batir ko? A abun ne ko aiki ne ko?
In babban sallah, in ƙaramin sallah bai zo ba, da kada su yake.
Ana mai kuma. Ana ƙoƙari.
Ana ƙoƙari gaskiya. Ya fi nan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Asabar 15 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda yake unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A yau insha Allah za mu yi darasi na 13 na tafsirin iyaye mata a cikin wannan wata mai albarka. Kafin mu fara karatu akwai tambaya kamar haka. Mai tambaya ta ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, ya ibada? Allah ya saka da alkhairi, ya sa ku ɗauka a aljanna maɗaukakiya, amin.
Amin.
Sai ta ce, ina da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, don Allah akwai aljanun da Allah yake ba su damar kwancewa a watan Ramadan? Saboda akwai masu aiki da suka ce min a cikin watan nan suna jin motsi a toilet ɗinsu, ana wanka, sannan ana buɗe ƙofa idan za su tashi su ji kamar an danne su, kuma su gagara faɗa. Ɗayar ta ce har kashedi wai aka yi mata kada ta faɗa. To wannan tambayar tana da alaƙa da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan watan Ramadana ya shigo ana ɗaure kangararrun shaiɗanu ko ana ɗaure kangararrun aljanu. To yaya kuma ake ganin waɗansu abubuwa suna faruwa kenan a cikin watan wanda abubuwan za su iya kasancewa suna da alaƙa da aljanu? To na farko, shi wanda kika ji motsin nasa ba dole ba ne ya zama kangararren aljani ne. Tunda hadisi caye kangararrun aljanu ake ɗaurewa, kaga kenan wanda ba kangararrun ba, ba a ɗaure su. To sannan kuma idan mutum ya kwanta ya ji kamar an danne shi, Wannan yana da alaƙa ne da ƙila shi ɗin bai yi addu'o'in da suke ba wa mutum tsaro da kariya ba na kwanciya bacci da sauransu.
Na.
To sannan da aka ce ana ɗaure aljanu, shin wane irin ɗauri ake musu? Ɗaurewa ana nufin a sa igiya a ɗaure su, ko kuma ana nufin a hana musu kazar-kazar da kuzari na hana ɗan adam ibada? Ma'ana ko dai ya zamo ɗauri ne hissi ko ɗauri ne ma'anawi, ɗauri da ido ke gani ko kuma ɗaurin da ido baya gani, shine cire musu laka da karsashi na hana mutane samun sukunin yin ibada. To wallahu ta'ala alam, kowanne zai iya yiwa. Duk da cewa hadisi ya ce sulsilati shayatin, za a sa musu sarƙa a ɗaure su. To mu ɗauka ma ɗaure sun ake yi. To da haka malamai suka ce wannan baya hana samuwar irin waɗannan abubuwa, domin ba dole ba ne ya zama waɗanda suke wannan motsin kike ji kangararrun shaiɗanin ne. Kuma daman hadisi ba caye kowane shaiɗani ake ɗaurewa ba, caye maradatul jan, kangararrun shaiɗanu.
Na.
To sannan kuma dan an ɗaure su baya hana a ɗan ji wani motsin su. Abinda ɗaurin yake nufi, ba sa samun sukunin hana mutane ibada. Kuma wannan kan zahiri ne ana gani, domin mutane sun fi samun sukunin ibada a me? A cikin wannan lokaci. Za ka ga mutumin da yake karanta Alƙur'ani ƙila kullum izu 10 a yanzu, in ba a yanzu ba ne da ƙyar yake iya izu 2. Kuma a yanzu sai ka karanta izu 10 baka gaji ba, amma in a wajen Ramadana ne izu 2 in kai da ƙyar za ka kai, saboda a wancan lokacin akwai tasirin shaiɗanin. Mutumin da yake iya sallar dare a yanzu, za ka ga in a wajen Ramadana ne kwata-kwata baya iyawa. Amma yanzu sai a yi tarawihi, ƙila in an zo tahajjudi ma ya sake fitowa a ɗora da shi, ƙila ya shiga ya wani aikin ma nasa na daban, amma duk bai gaji ba da nishaɗi. Amma in a wajen Ramadana ne wannan baya yiwuwa sai da ƙyar da ƙyar. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya, kuma wannan amsar taki kamar yadda na faɗa ta hanyoyi da dama, babu cin karo tsakanin abin da yake faruwa da ke ko yake faruwa da ku da kuma abin da hadisai suka faɗa.
Na.
Ina fata an gane. Tambayar ta biyu ta ce, meye ne matsayin isti'aza da basmala a farkon sallah da kuma tsakanin Fatiha da sura? Matsayin yin a'udhu billahi da bismillahi a karatu ko a cikin sallah ko a wajen sallah duk ɗaya ne, ba bambanci. Sai dai kawai a cikin sallah ba a bayyanar da a'udhu billahi da bismillahi in za a yi karatu. Ana yin su ne a zuci, sai dai baki ya motsa amma sauti ba zai fito ba, sai dai kawai karatun Fatihar shi ake ji.
Na.
To haka nan in tsakanin Fatiha da sura ne, nan ma za ka fara farkon sura za ka yi bismillah, amma bismillah ba za a ji ta ba. Kawai za ka motsa baki ka yi ta a zuciya sai kuma ka fara da farkon sura. Wannan shine abin da ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Anas ya ce na yi sallah bayan Annabi da Abubakar da Umar, ya ce fakanu la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim. Na yi sallah bayan Annabi da Abubakar da Umar, amma ba sa bayyanar da bismillah in za su yi karatu. Cewa ba sa bayyanarwa baya nuna ba sa yi, suna yi amma a ɓoye.
Gaba da.
Tambayar ta uku ta ce, idan mutum na bin jam'i sai ya tashi a raka'a ta uku, zai koma ya zauna ne kamar mamu ko zai yi wannan raka'ar da ya tashi? To wannan tambayar gaskiya bata fito min ba, saboda da farko an ce yana bi, kuma sai aka zo aka ce zai zauna kamar mamu.
Na.
Ha, to wanda yake bi daman ba mamu ba ne? To ka'ida da ita ce, duk mutumin da yake bin liman ba zai saba wa liman ba. Ko da rafkanuwa kai, shi liman ya ɗauke maka rafkanuwar. In dai rafkanuwan nan ba ta rukuni ba ce, misali ba ka yi tsayuwa ba, ka yi kabbara harama ba, to nan liman baya ɗauke maka. A'a, wani sujjada ta kuɓuce maka ko wani ruku'u ya kuɓuce maka, to wannan liman ba zai ɗauke maka ba. Amma dukkanin wata rafkanuwa da za ka yi, to liman ya ɗauke maka.
Na.
Tambaya ta ƙarshe ta ce, me hukuncin jilsatul istiraha? Jalsatul istiraha shine wani zama da ake yi duk bayan raka'a ɗaya kafin a tafi ta biyu. Bayan mutum ya gama sujjada guda biyu kan ya miƙe sai ya zauna. Bayan ya zauna ya daidaita kuma sai ya miƙe. Malaman fiqh suke ce da ita jalsatul istiraha, wai zama na ɗan hutawa. To amma dai ya tabbata a hadisin Malik ibn al-Huwairith cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wannan zaman, amma zaman ba dole ba ne a sallah. Barinsa bai kai a ce sallah ba ta yi ba. To amma sai dai yinsa kuma yana ƙara wa sallah lada, domin yinsa yana nuna cika ga sallah. Da shi da irin ƙabdu, ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirji, wannan shi ma kamar haka ne. Idan mutum bai yi shi ba, ba za ka ce sallarsa ba ta yi ba, amma kuma idan ya yi shi sallar ta fi cika, ta fi lada, domin ita ce cikakkiyar kamanni na sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace.
Amin. Ba da lada.
In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen aya ta 80 daidai cikin wannan sura mai albarka, suratu Taha. Wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa ulqiyas saharatu sujjada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 70 ke ko 71 kenan daidai. Wato faɗin Allah, qala amantu lahu qabla an azana lakum. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan shine darasin mu na 13. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم، إنه لكبيركم الذي علمكم السحر، فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
To idan ba a manta ba, muna tattaunawa akan Fir'auna da Annabi Musa da kuma matsafan Fir'auna. An haɗu a filin daga, filin musabaka, filin munafasa, filin ƙyaƙƙure. Da aka ga matsafan Fir'auna, ga shi Fir'aunan a gefe a zaune da sauran 'yan kanzaginsa masu kallo, ga kuma Annabi Musa a gefe da ɗan uwansa Haruna. To idan ba a manta ba, a cikin wannan tattaunawa muke. Annabi Musa ya ce kaza, su ma matsafa su ce kaza. Annabi Musa ya ce kaza, su ma su ce kaza. Har ta kai dai a ƙarshe Annabi Musa ya ce ku fara jefa sandunan ku, suka jefa. Sai ga sandunan da igiyoyin nasu sun zama kamar macizai a ganin idon mutane, ma'ana sun yi wa mutane rufa ido. To kuma a ƙarshe Allah ya ce da Annabi Musa, kai ma jefa sandarka, ya jefa. A ƙarshe sandar Annabi Musa ta cinye dukkanin waɗannan itatuwa nasu da igiyoyi nasu. To bayan haka ya faru shine Fir'auna ya tashi. Su matsafan Fir'auna kai bayan sun ga abin da ya faru ya faru, sai suka faɗi suka yi sujjada ga Allah. Mun faɗa wasu malamai sun ce sujjada suka yi, wasu malaman suka ce a'a, sai suka sallama suka yi saranda, kuma sai suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mu yanzu mun yadda da ubangijin Haruna kuma ubangijin Musa. Ma'ana mun sallama wa Annabi Musa a matsayin annabin Allah da ɗan uwansa Haruna, kuma mun yi imani da abin da suka zo da shi na bautar Allah shi kaɗai. To a wannan lokaci ne shine Fir'auna ya tashi ya ce da su, qala amantum lahu, ya ce yanzu kun yi imani da shi kenan, qabla an azana lakum, tun gabanin in muku izini. Ma'ana yanzu Fir'auna yana jiran in za a yi imani ma sai an nemi izininsa. To wannan yana daga cikin kurakuran da wasu masu mulki suke yi a wasu lokuta idan giyan mulki ta kamo su, sai su ga bautar Allah ma ba za a yi ba sai sun ba da izini. Wanda wannan kuma kuskure ne, wannan tsari ne na fir'aunanci. Shi addini tuni Allah Maɗaukakin sarki ya yi izini a yi shi, da haka ba a jiran izinin wani, ko shugaba ne, ko iyaye ne, ko ma wane ne. Duk wanda Allah ya ce kai wa biyayya, Ya ce kai masa biyayya ne cikin abin da yake huruminsa, amma banda maganar ibada. Domin ibada Allah ya riga ya izini. Am shara'u lahum am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ashe kenan Allah madaukakin sarki tuni shi yayi izini ko shi yake ba da izini. Shi yasa za mu ga girman biyayyar da mace miji yake da shi a kanta ya kai matuƙa. Domin a hadisin Tirmidhi annabi ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha li idami haqqihi alaiha. Da zan ce wani yayi wa wani sujjada, to da mace ce zan ce ta yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin da miji yake da shi akan mace. To amma tare da haka manzo Allah ya ce idan matar ɗayan ku ta ce za ta je masallaci wajen bautar Allah, kar ya hana ta. Wannan izinin tun Allah ya bata. Idza sta'azanat imra'atu ahadikum ila al-masjidi fala yamna'aha. Idan ɗayan ku matarsa ta ce masa zan tafi masallaci, to kai ya ce mata a'a. Saboda me? Saboda wajen ibada Allah ne kuma Allah ya yi izini. Sai dai abin da ya zama wajibi akan mai gida, in matarsa za ta zo masallaci to ya tabbatar ta yi kyakkyawar shiga ta musulunci. Kuma duk abin da ya kamata ya mata na nasiha da sa ido da kula, wannan ba laifi ba ne ya mata. Amma kar ya ce ba za ta je ba, musulunci bai yadda ba. Malamai suka ce in ya ce ma ba za ta ba, ta ɗauki mayafinta ta tafi, ba ta yi laifi ba. An gane ko?
Na'am.
Shi yasa za mu ga a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai matan da sun san mazansu suna da tsananin kulle, ba sa bari a fita, kamar Sayyidina Umar.
Radiyallahu anhu.
Allah ya ƙara masa yadda. Sai ya zama matarsa ba ta tambayar unguwa, sai ta jira sai lokacin sallah. Da an yi kiran sallah sai ta ce to na tafi masallaci, kuma ya san daga masallacin za ta biya wani waje, amma ba shi da damar ya hana ta. Saboda me? Saboda annabi ya ce in dai matar ɗayan ku ta ce za ta masallaci, kar ya hana ta. Shi yasa Bilal ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Abdullahi ɗan Umar, da ya ga mata sun fara sakaci da kulawa da shiga ta musulunci a zamanin tabi'ai, wata in za ta fita ba za ta sa cikakken hijabi ba, wata in za ta fita ta fesa turare. Sai ya ce wallahi ni ba zan bar matata ta je masallaci ba saboda irin fitar da suke yi. To shine mahaifinsa Abdullahi dan Umar ya ce an ce maka annabi ne ya ce in matar ɗayan ku za ta je masallaci kada ya hana ta, kace sai ka hana? To shi kuma hujjarsa ai abubuwa sun fara canjawa, matan yau ba irin na da ba ne, ba sa yin kyakkyawar shiga, ba sa kula, ba sa kaza. To shine sai mahaifinsa Abdullahi dan Umar ya zage shi zagi mummuna, ya yi masa faɗa-faɗa mai tsanani. Ya ce ina ce maka annabi ya ce kana cewa za ka hana? Ya ce baka san sauka daga kan maganar annabi shi yake lalata zamani ba? Duk rantsin zamani in dai za a bi maganar annabi to abubuwa na gyara za su tabbata. To yau sai kaga wasu mazan sun hana matansu zuwa makaranta, sun hana matansu zuwa masallaci don ibada, amma kuma ba su isa su hana su zuwa biki ba. Za a je biki can, za a je biki can, za a je biki can. Nan yana jin tsoron kada danginta su ce ya matsa wa 'yarsu, kada a yi musu gori cewa su gidadawa ne, ba su waye ba, ba sa zuwa bikin dangi da 'yan uwa. Da aka sai ya batta. Amma can kuma bai ga girman abin da Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa suka shar'anta ba. Shi yana ganin a nan zai nuna ikonsa na namiji ya hana. To mu sani hikimar da ta sa shari'ar musulunci ta ce a bar mata su rinka zuwa masallaci, saboda koyaya za ta zo bayan sallah za ta ji wani abu da aka faɗa na addini ta ƙaru, in na yi ne ta aikata, in na bari ne ta bari. To wannan kwa ya fi ka kulla mace a gida. To wannan akan abin da ya shafi sallah ta farilla haka malamai suka ce. Amma sallah ta nafila dama ita asali a yi ta a gida ya fi. Kuma za ku ga a abubuwa na nafila an ba wa miji fawa na ya iya hana mace, amma banda a na farilla. Wannan maganar da muke akan farilla ne.
Na'am.
Yanzu kamar azumin nafila, duk yadda mace ta kai da son ta yi azumin nafila, idan mijinta ya ce karki, dole ta yi masa biyayya, ba za ta yi ba. Amma azumin farilla wannan na Ramadana da muka shigo, ai ba wata mata da sai da ta ce wa mijinta ma mai gida zan fara azumi, ba Saboda wannan sawun giwa ya take na raƙumi, a nan ba a neman izini, izinin Allah kawai ake jira, kuma tuni ya riga ya yi. To da ka dai hattara masu mulki, hattara shugabanni, hattara mazaje da dukkanin wani mai iko, kai hatta iyaye. Za ga wani lokaci wani uban sai ya dage wai ɗansa sai ya cire gemu, don me zai tsaye da gemu? Izinin Allah ne. Addini ba a jiran sai wani ya yi izini, Allah ya riga ya yi izini. Ko wata uwar ta rinka cewa yarta, dan me zaki rinka sa hijabi, ai da haka ba za samari ba za su ganki su ce suna son ki ba, sai a ɗauka ke mai miji ce. A'a, ba haka ba ne ba. So da haka dai mu kula da wannan. Da haka wannan asali ƙa'ida ce ta Fir'auna, shi ya fara kawo ta saboda mulkin kama karya, wai ba za a yi addini ba sai da izininsa. To amma duk da haka da muke cewa ba za a jira izinin wani ba sai na Allah, wannan bai ci karo ba da sanarwa. Akwai wasu lokuta da hukuma za ta ce, musamman ɓangaren jami'an tsaro, duk wanda zai yi wa'azi ya kawo takarda wajen 'yan sanda ya sanar. Nan ba neman izini ba ne, sanarwa ne. Su kuma saboda abin da ya rataya a wuyansu na harkar tsaro, tunda za a tara mutane dole kaga su suke da haƙƙin su san wa zai taru, me za a yi, wani irin adadin jami'an tsaro ya kamata a turo don su kula, saboda mutane ba su fiye zama lafiya ba in sun taru, hayaniya takan biyo baya. Kuma saboda wani lokaci akan samu mutane suna da saɓani i junansu, in wane ya sa wa'azi yau shi ma to shi ma ɗan ƙungiya wance shi ma sai ya ce bari ya sa, in ɗan ɗariƙa wane ya sa to shi ma sai ɗan ɗariƙa wane ya ce shi ma ya sa, to sai a yi fitina. To hikimar da wani lokaci hukuma take cewa a nemi izini ko a sanar, dan kada taron ka ya ci karo da taron wane. To irin wannan babu laifi. To da haka dai wannan shi ake nufi. Da haka Fir'auna ya ce amantum lahu qabla an azana lakum, yanzu kun yi imani da Musa ne kafin in muku izini? Ibn Kasir ya ce ai yana nufin saddaqatumuhu, yanzu kun gasgata shi qabla an azana lakum, tun ban ba ku izini ba. Ai ma amartukum bidhalika, ni ban umarce ku da ku yi haka ba. Wabtamtum alayya fi zalika, kuma kun saba mun bisa ga haka. To shine a nan sai Fir'auna ya ci alwashi, ya faɗi kalmomi masu zafi na cewa to sai ya ɗau mataki. Da farko sai ce innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra, lallai Musa ya tabbata shine babban ku da ya koya muku tsafi. To kaga wannan ƙarya ne, sharri ne, ƙage ne. Fir'auna ya san Musa ba matsafi ba ne, kuma ya san Musa bai da alaka da waɗannan matsafa. To amma irin abin nan ne na tabar makunya a naɗe ta da hauka, ya ji zafin kayi da aka yi masa. Sai ce fala uqatti anna aydiyakum, wallahi sai na yayyanke hannuwanku, wa arjulakum, da kafafuwanku, min khilafin, asassaɓe. Ma'ana idan na yanke wa mutum hannun dama sai in yanke masa kafar hagu, idan na yanke wa wannan kafar hagu sai in yanke masa kafar dama. To wannan nau'i ne na azaba wanda Abdullahi dan Abbas, kamar yadda zamu ji a gaba, ya ce a tarihin duniya ba a taɓa yin irin wannan ba, daga kan Fir'auna shi ya fara. Saboda tsabar zalunci, in zai kashe mutum sai yanke masa hannun dama kuma sai yanke kafa hagu, ko ya yanke kafa hagu ya yanke kafa a hannun dama. A shari'ar musulunci yin haka haramun ne, shine wulaƙanta gawa. Idan mutum ya cancanci kisa, kawai musulunci caye a kashe shi, amma bai yadda a wulaƙanta gawarsa ba, saboda ko ba komai ɗan adam ne, ɗan adam kuma Allah ya girmama shi, da haka ba a so a wulaƙanta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan zai tura sahabbai jihadi, cikin nasihar da yake wa kwamandojin sojoji yakan ce da su banda yin musla. Musla shine wulaƙanta gawa bayan an kashe ta, a kwakule hanci, a yanke kunne, a yanke baki, a harshe, a kwakule ido. To banda wannan, in an kashe gawa kawai a batta haka. To amma Fir'auna ya ce fala uqatti anna aydiyakum, ko la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, sannan ya ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, kuma sai na rinka tsire ku a jikin kututturan dabino. Ma'ana dabinan da aka yanke, to sai a zo a feƙe shi, a feƙe shi bayan an kashe mutum, kuma sai a zo a tsire gawarsa irin yadda ake tsire kaza a tukubar mai tsire. To shine wala usallibannakum fi juzu'in nakhl. A wata ayar wala usallibannakum ajma'in, kuma duka haka zan muku, ba zan rage kowa ba. To a musulunci inda ya halatta ai wannan kawai waje ɗaya ne, shine waɗanda suke 'yan fashi da makami, kidnappers.
An gane ko? Bandit. Su kaɗai musulunci yadda a yi wa irin wannan azaba. Shine Allah ya ce inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Sai Allah ya ce zalika lahum khizyun fil hayatid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim.
في الدنيا. ذلك لهم خزي في الدنيا.
Fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Ubangiji madaukakin sarki ce kadai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzan Allah, suke yaɗa ɓarna a ban ƙasa. Me ake nufi da yaƙar Allah da yaƙar manzan Allah da yaɗa ɓarna a ban ƙasa? Shine fashi da makami da ayyukan ta'addanci. To Allah ya ce irin waɗannan sakamakon su ayyu qattalu, a kashe su, aw yusallabu, kuma a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, kuma a yanke hannuwansu da kafafuwansu a sassaɓe, aw yunfaw min al-ardi, kuma sannan ko a yi musu ɗaurin rai da rai. Sai Allah ya ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine sakamakon su na kunyatar nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma azaba mai girma tana nan tana jiran su a lahira. Ibn Kasir ya ce wa qala qawlan ya'lamu huwa was-saharatu wal khalqu kulluhum annahu buhita wa kadhaba. Sai Fir'auna ya faɗi maganar da dukkanin matsafa da duk mai sauraro ya san cewa ƙure shi aka yi, zafin kaye ne ya sa. Shine wannan maganar da ya ce innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falau qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhl. To wannan maganar zafin kaye ne ya kawo ta. To sannan ya ce wala ta'lamunna, kuma za ku san ayyuna tsakanin ni da Musa wa yafi ashaddu tsananin azaban azaba wa abqa, kuma waye azabarsa tafi wanzuwa. Wasu malaman suka ce a yana nufin tsakanin shi da Allah ba tsakanin shi da Annabi Musa ba, domin shi Fir'auna yana ganin shi ɗan takara ne da Allah ba wai da Annabi Musa ba, tunda shi ma Allah ne, ana rabbukum al'a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi.
غيري.
To da aka ya ce wala ta'lamunna, za ku gane, za ku sani tsakanin ni da Allah Musa waye yafi tsananin azaba, waye kuma yake wanzazze, ma'ana idan yana azaba, azabar tasa ba ta karewa, kuma ko da yaushe yana nan baya mutuwa. To kaga wannan ma yana daga cikin manya-manyan da'awoyi na kafirci da Fir'auna yayi, da'awar baqa'i wanzuwa, yayi da'awar shiddatul azab ko ashaddul azab, cewa yana da matsananciyar azaba, wanda kuma waɗannan dukkaninsu a asali sifofin Allah ne. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila, Allah shi yafi tsananin azaba.
شدة تنكيلا.
Fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu ahadun wa la yusiqu wasaqahu ahad, inna akhadahu alimun shadid. Ibn Kasir ya ce aila aj'alannakum muthlatan, a taƙaice dai Fir'auna yana nufin zai daddatsa su ya wulakantar da gawawwakin su bayan ya kashe su, wala uqattilannakum, kuma a taƙaice saƙon yana nufin zai kashe su, wala ushhiranna bikum, kuma zan kashe ku a gaban idan mutane kowa ya gani, dan in wulaƙanta ku kuma dan sauran mutane su tsorata daga gaba kada wani ya sake saba mu. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abu zai ce fa kana awwala man fa'ala zalika, a tarihin duniya Fir'auna shine ya fara aikata wannan ta'addanci na gididdiba gawan mutane bayan ya kashe su. Falamma sala alaihim bidhalika wa tawa'adahum, Ibn Kasir ya ce bayan yayi tumbe a kansu ta hanyar aikata haka, wa tawa'adahum, ya firgita su ya tsorata su, hanat alaihim anfusuhum, su kuma sai suka ji to sai me kuma, sai suka ga to ai rayuwar ma ba komai bace, in dai akan Allah ne dan ka mutu ai baka yi asara ba. To shine kalu sai suka ce
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
qalu sai suka ce lan nuqsiraka ala ma ja'ana min albayyinat, wallahi ba za mu taba zabar ka ba mu bar abin da ya zo mana na hujjoji bayyanannu. Abin da ake so kenan mutum ya kasance duk lokacin da abu ya taso na addini to ba girman mutum zaka kalla ba in yayi magana hujjarsa. Karka ce ai malam wane ne, a'a me hujjarsa, me dalilinsa. Girman hujja ya fi girman jikin mutum. Yanzu ku ga Fir'auna yana da girma, in ta fuskar girman isa ne Fir'auna ya fi Annabi Musa, shi mai mulki ne, Musa ba mai mulki ba ne ba. Wannan ta fuskar duniyanci kenan. Duk da ta fuskar addini Annabi Musa ya fi shi tunda shi annabin Allah ne. To amma dai ta fuskar rayuwa mutane sun fi ganin mai girma, girman mai mulki, girman mai kuɗi sama da girman mai addini mai mutunci. To amma duk da haka su waɗannan mutane matsafan Fir'auna da imani ya shiga zuciyarsu sai abin ya canja. To haka ne idan kaga mutum ya fi girmama mutunci, ya fi girmama addini sama da girmama kuɗi, sama da girmama wani abu na ɗaukakar duniya, to wannan ya nuna maka yana da imani, ya nuna maka ya san kansa, ya fi ganin girman Allah sama da girman abin duniya. Shine Allah ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk mai girmama abin da ya danganci Allah to alama ce ta zuciyarsa akwai takawa. To da ka su waɗannan mutane matsafan Fir'auna bayan sun tuba sai suka ce da shi lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat, wallahi ba za mu fifita ka mu zaɓe ka akan hujjoji da dalilai ba. Da ka hujja da dalili ita ce ababbi, ba wai wani babba ba. Shi yasa Shehu Abdullahi Gwandu Allah ya ji kansa da rahama a cikin littafinsa Hisnur Rasin ya ce wala yuta'u alimun fi batilin wal haqqu maqbulun walau min jahilin. Ba a bin malami duk girmansa akan barna, a'a gaskiyarsa ake bi. Ita kuma gaskiya a bakkar ce ko jahili ne ya faɗe ta. To da haka dai a nan waɗannan bayan Allah sun fifita gaskiya da dalili akan girman mai girma. To wannan daidai ne. Suka ce ba za mu fifita ka ba akan abin da ya zo mana na hujjoji mabayyana, ya zama mun zaɓe ka mun bashi, wannan ba za mu yi haka ba. Ibn Kasir ya ce ai la nakhtaru ko la nakhtaruka ala ma hasala lana min al-huda wal yaqin, wallahi ba za mu zaɓe ka mu fifita ka akan abin da ya zo mana ba na shari'a da kuma yaqini. Wallazi fatarana, mun rantse da ubangijin da ya kage mu. Kalmar wallazi fatarana wasu malamai sun ɗauke ta a matsayin rantsuwa ce, mun rantse da ubangijin da ya kage mu, domin tuni sun riga sun yi imani da Allah, da haka sun san cewa Allah shi ake rantsuwa da shi. Amma waɗansu malaman suka ce a'a ba rantsuwa ba ce, cikon zance ne. Abin nufi lan nu'thiraka alama ja'ana min albayyinati wa alal ladhi fatarana, ba za mu zaɓe ka akan hujjoji ba, kuma ba za mu zaɓe ka mu ba Allah ba. Ba wai sun rantse ba ne, a'a suna faɗar abubuwan da sun fi musu Fir'auna ne. Gaskiya ta fi mana kai, Allah ya fi mana kai. Suka ce nan kamar amsa suke bashi da ya ce wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, to mun zaɓi Allah, da haka mu a wajen mu mun Allah ya fi ka. Ibn Kasir ya ce ya tamilu ay yakuna qasman, zai iya yiwa ta ɗau rantsuwar ce kamar yadda muka faɗa a baya, wa ya tamilu ay yakuna ma'tufan alal bayyinat, kuma zai iya yiwa cikon zance ne akan kalmar albayyinat, alama ja'ana min albayyinat wallazi fatarna. Yace ya anuna kenan suna nufin la naktaruka ala fatirina, ba za mu zaɓe ka mu bar mahaliccin mu ba, wa khaliqina maƙagin mu, allazi ansha'ana min al'adami, wanda ya samar da mu daga babu, almubdi'u khalqana ko almubtadi'u khalqana min ad-dini, wanda ya kirkira halittar mu daga yumbu. Da ka fa wal mustahiqu lil ibadati wal khudu la anta, shi ya cancanta mu bauta masa, shi ya cancanta mu rankwafa masa, ba kai ba. Da haka a ƙarshe sai suka ce faqadi ma anta qad, duk abin da zaka yin kai, tunda ya ce fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, sai ne muku kaza, sai ne muku kaza. Sai suka ce duk abin da zaka yin kai. To shi ma wannan yana nuna idan imani yayi kaka gida a zuciyar mutum to baya tsoron wani abu ya same shi akan imani. Duk abin da zai same ka in dai akan Allah ne, in imaninka ya kai baka shakka, ka yadda ka rasa kowace iriyar dukiya, ka yadda ka rabu da dangi, kai ka yadda ma kololuwa ka rasa rayuwarka in dai akan Allah ne. To wannan yana daga cikin ɗabi'a ta gaskiya da ɗabi'a ta imani, tana sanya wa mutum jarumtaka, tana sanya wa mutum dakiya. Saɓanin haka kuma akasin haka, idan kaga mutum ya fiye tsoro to bai da gaskiya. Shi rashin gaskiya yana gadar da mai tsoro, gaskiya ita kuma tana gadar da mai jarumta. To wannan shi ma mun ɗauki wannan darasi a cikin wannan aya. Da aka suka ce da Fir'auna faqadi ma anta qad, Yi duk abin da za ka yi, ai fa fa'al ma ita, aikata abin da duk kake so, ba sai ka ba mu zaɓi ba, duk abin da kake so ma mu mun ɗauka za mu jure. Wa ma wasalta ilaihi ko wa ma wasalat ilaihi yaduka, duk abin da hannunka ta ga za ta iya mana tai mana. Inna ma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, yo ai ita ma wannan rayuwar duniya me karewa ce, in ma baka kashe mu akan imani ba, ai mun san in lokacin mutuwar mu yayi za mu mutu, to me na tsora? Me hikimar zance ce wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Wanda ba a kashe shi da takobi ba yana zaune ma in lokacin mutuwar sa sai ya mutu. Sabubban mutuwa suke da yawa, amma dai ita mutuwar ɗaya ce, da wanda ya mutu sakamakon wani ya kashe shi, da wanda ya mutu sakamakon haɗari, da wanda ya mutu sakamakon ajalinsa ya yi ba cuta ba komai, da wanda ya mutu bayan ya yi doguwar jinya, duk sunansu me matattu, duk sunansu sun mutu. Da ka faqdi ma anta qadin inna ma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, ai inna ma laka tasallutun fi hadhihi ad-dari. Abinda suke so su ce da Fir'auna, ikon da kake da shi akan mu fa kadai a iya duniya ne, bayan duniya kuma me zaka iya mana, bayan kashewa me kuma zaka iya mana? Abinda wannan yake nunawa, duk wani wanda yake ganin zai iya cutar da kai, kololuwar abin da yake iya maka na cuta ɗaya ne, shine ya zama sanadin mutuwarka. Bayan ka mutu ba wani abu da zai iya sake maka kuma, magana ta ƙare. To ita kuma mutuwan nan da muke gani, ba wai wani ya ce zai kashe ka ba, ko kai ne kake son ka kashe kanka ba ka isa ba in lokacin ka bai ba. Akwai mutanen da da yawa suna son su mutu, amma lokacin su bai ba, sun yi sun yi mutuwar taki. Wani zaka ga ya sha guba, amma sai dai ya je ta amai, ai ta dura masa madara kuma ya tashi. Shi ba so ya tashi ba, so ya mutu, amma Allah bai yadda ba, lokacin bai yi ba. Wani ya je ya jefa kansa a rijiya, amma haka za a fito da shi, sai dai ya sha wahala, amma ba zai mutu ba saboda lokacin mutuwar bai ba, mai ran bai yi niyyar karɓa ba. To in dai kai mai rai ba ka iya kashe kanka da kanka sai Allah ya ga dama, to wani bai isa ya kashe ka ba shi ma. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Ba wata rai da ta isa ta mutu sai Allah ya yarda, saboda mutuwa lokaci ne rubutacce, Allah ya rubuta kowa, ya rubuta wa kowa nasa. To da haka dai suka ce ba mu damu ba da duk abin da za ka yi mana, mun san in ma Allah ya baka ikon kai mana ɗin a iya duniya za ka iya mana, da mun bar duniyan nan baka isa kuma ka bi mu lahira ka ci gaba da mana abin da kake so ba. Ikon da Allah ya baka ɗin iya a duniya ne. Wa hadhihi daru zawali, ita kuma duniyar daman ba gidan tabbata ba ne, za ta ƙare. Wa nahnu qad raghibna fi daril qarari, mu kuma mun fi kaunan ma mu tafi lahira mu je mu game da Allah mu shiga aljanna. Inna amanna bi rabbina, mu dai mun yi imani da Ubangijinmu ne, liyaghfira lana khatayana, dan ya gafarta mana kurakuranmu. Ai ma kana minna min al-athami, abin da muka aikata na zunubai, khususan musamman ma ma akrahtana alaihi min as-sihri, abin da ka tirsasa mana shi na yin tsafi. An gane ko? Domin wasu malamai suka ce kamar yadda za mu ji a ruwayoyi, Fir'auna shi ya maida mutanen nan matsafa ta ƙarfin tsiya, shi ya buɗe makarantun koyar da tsafi, kuma ya ce dole a rinka sa yaran mutane suna karatun tsafi, saboda shi ya yadda da tsafi. To za ka ga yaro in ya zo neman admission, ko yana so ko baya so, sai a tura shi fakalti na koyan tsafi. To ta ƙarfin tsiya ya sa suka zama matsafa. Shine ma'anar wa ma akrahatana alaihi min as-sihr. Wanda za ka ga yanzu ma irin wannan policy ɗin gwamnatoci suna amfani da shi. Wani lokaci idan an gane yara ba sa son su koyi ilimi kaza, kuma ilimin zai wa al'umma amfani ko kuma zai wa su masu mulkin amfani, to sai a ce a hana a ba da admission, duk wanda ya nema sai dai a kaza. Akwai da yawa mutanen da suka je suka karanci ilimin da asali ba shi ne choice ɗinsu ba, ba shi suke so ba, saboda an ce dole sai wannan za a ba su. To irin wannan policy ɗin Fir'auna ya yi don ya tirsasa wa mutanen ƙasarsa su koyi tsafi, to sai ya hana bayar da admission a kowane faculty sai na koyan tsafi. Haka wasu malamai suka ce, ya rinka tirsasa wa 'ya'yan mutane suna koyan tsafi suna zama matsafa. To shine abin da suka faɗa a nan, wa ma akrahatana alaihi min as-sihri, kuma muna son Allah ya gafarta mana sakamakon tirsasa mu da kai na koyan tsafi da kuma yin tsafi. Linu arida bihi ayatallahi ta'ala wa mu'jizata nabihi, Kuma daman abin da kake so shine in mun iya tsafin mu zo mu rinka jayayya da ayoyin Allah, mu rinka jayayya da mu'jizozin annabawa. Ibn Kasir ya ce rawa Ibn Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi an Ibn Abbas daga Abdullahi dan Abbas fi qawlihi wa ma akrahtana alayhi min as-sihr. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda da ya zo fassara wannan aya wa ma akrahtana alayhi min as-sihr, da abin da ka tirsasa mana na tsafi. Kala sai Ibn Abbas ya ce akhadha fir'auna 40 gulaman min bani Isra'il. Fir'auna ya sa an kamo yara mutum 40 na banu Isra'ilawa. Fa amara ayyu allamu sihra, ya ce a koya musu tsafi. Wa qala kuma ya ce allimuhum ta'aliman la ya'lamuhu ahadun fil ardi, ku koya musu irin tsafin da ba wanda ya san irin sama a duniya dan su zama gawurtattu. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce fahum min alladhina amanu bi Musa. Da haka waɗannan yaran guda 40 da Fir'auna ya tilasta musu koyan tsafi, to suna daga cikin waɗanda suka yi imani da Annabi Musa. Su ne suke cewa inna amanna bi rabbina liyaghfir lana khatayana. Da haka Ibn Abbas ya ce wa hum min alladhina qalu amanna bi rabbina liyaghfir lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr. Su suka faɗi wannan. To sannan da ya ce wallahu, sai suka ce wallahu khairun wa abqa, kuma mun san Allah shi yafi alheri kuma shi yafi shine wanzazze. Domin Fir'auna ya ce wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, sai su kuma suka ce wallahu khairun wa abqa, ai khairul lana minka, Allah ya fi mana kai, wa abqa ai adwamu thawaban, kuma ladansa shine dawwamamme, mimma kunta wa'adtana wa mannaitana, sama da abin da kai mana alƙawari, kai mana burin zaka bamu. Innakum idhan laminal muqarrabin, cewa in kun yi nasara za a mai da ku cikin na hannun dama. Ibn Kasir ya ce wa zahiru, abin da yake fitowa fili gwargwadon yadda Qur'ani ya nuna, anna fir'auna tayi fir'auna la'natullahi alayhi, Allah ya tsine mar, sammama ala zalika, duk da haka yayi kunnan uwar shegu sai da ya cika abin da ya ce zai musu na fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in naql, sai da ya kashe su, ya sassara hannuwansu da kafafuwansu, kuma ya tsitsire gawawwakin su a jikin kututturan dabino. Wa fa'ala bihim rahmatan lahum min Allah, yayi musu hakan, amma shi kuma Allah a sanadiyar hakan sai ya ji kansu. Wali hadha qala Ibn Abbas wa ghayru hu min as-salaf, shi yasa Abdullahi dan Abbas da waninsa daga cikin malaman magabata suke cewa asbahu sahara, da safa sun wayi gari suna matsafa, wa amsau shuhada, da yamma kuma sun yammata suna masu mutuwar shahada. Sai Allah ya ce
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Na'am.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Ubangiji maɗaukakin sarki ce innahu, lallai yadda lamarin yake, man ya'ti rabbahu mujriman, duk wanda ya zo wa ubangijinsa yana mai aikata miyagun laifuffuka, shine ma'anar mujrimin, an gane ko? To fa inna lahu jahannama, haqiqa wutar jahannama tana nan tana jiransa, la yamutu fiha wa la Yahya, ba zai mutu a cikin ta ba kuma ba zai yi rayuwa mai kyau ba. Kalmar mujrimin daga al-ijram ne, al-ijram shine aikata babban laifi, kamar da turanci ka ce criminality. Da ka mujrim da larabci daidai da criminal ne da turanci. Shine Bahaushe yake cewa ɗan ta'adda mai aikata muggan laifuffuka. To mafi girman laifi ta fuskar muni shine shirka da Allah, shine number one. Mai biye masa sai kisan kai, mai biye masa sai zina, an gane ko? Shine Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai ba sa wannan, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. To da ka dai mujrimai kenan, shine Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun. A wata aya ce fantaqamna minal ladina ajramu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin.
To da ka dai al-ijram shine babban laifi, mujrim shine mai aikata babban laifi. Da ka innahu man ya'ti rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Al-imam Ibn Kasir ya ce az-zahiru min as-siyaq, abin da ya bayyana a fili na zubin zance, anna hadha min tamami ma wa'adha bihi as-saharatu li fir'auna. Wannan maganar cikon zancen waɗannan tubabbun matsafan ne da suke wa Fir'auna wa'azi, da suka ce inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wama akratana alayhi min as-sihri wallahu khairun wa abqa innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Cikon maganar su ce. Ibn Kasir ya ce wannan shine zahiri. Yuhadhirunahu, suna tsoratar da Fir'auna ne min niqmatillahi, daga azabar Allah, kamar yadda shi ma ya musu barazana da tasa azabar, to su ma suna gaya masa azabar Allah. Idan ka ce kai za ka yi mana kaza, to ka sani shi kuma Allah zai maka kaza. Kamata ya kai ka ji tsoron na Allah, ba wai ka yi tunanin mu mu ji tsoron naka ba. Da haka suna tsoratar da shi min niqmatillahi, daga azabar Allah, wa azabihi, da kuma azabarsa, ma'ana damƙarsa da azabarsa, adda'imi, dawwamamme, as-sarmadi, tutur wanda bai da iyaka. Wa yuraggibunahu, kuma a lokaci guda suna kwadaitar da shi fi thawabil abadi, dangane da samun ladan Allah wanda yake na har abada, al-mukhalladu, dawwamamme. Da haka shine suka ce innahu man ya'ti rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Ay yulqihi Allah yawm al-qiyamati, yalqa Allah yawm al-qiyamati, duk wanda ya gamu da Allah a ranar lahira, wa huwa mujrimun, yana mai ɗauke da muggan laifuffuka, shirka, kisan kai, zina da ire-iren su, to za a sa shi a wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To sannan ita wutar jahannama, Allah madaukakin sarki ya ce wanda ya shige ta la yamutu fiha wa la yahya. Fa anzartukum naran haka ne ko? Ubangiji madaukakin sarki ce la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla.
كذب وسيجنب
Ba wannan ba, cikin suratul a'la. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra la thumma la yamutu fiha wa la yahya.
ونيسرك وذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا
Daidai da la yamutu fiha wa la yahya a nan. To me yake nufi da baya mutuwa baya rayuwa ta gari? A dai lahira a cikin wuta ba mutuwa, kamar yadda aljanna ma ba mutuwa. In dan aljanna ya shiga aljanna to jin daɗi ne har abada, ba maganar mutuwa. In dan wuta ma ya shiga wuta to shi kuma azaba ce, ba maganar mutuwa. Tare da dukkanin abin da ke sa a mutu ɗin fa yana samun sa. Duk wani haɗari da ka san a duniya idan mutum ya shige shi zai iya mutuwa, to a wuta ɗan wuta yana shiga irin wannan haɗarin amma ba zai mutu ba. Domin a duniya cikin rahamar Allah da tausayinsa ga bayi, wani lokaci in ciwo yayi ciwo sai Allah ya kashe ka, mutuwar sai ta zame maka hutu, ma'ana ciwon ya warke. Shi yasa za ku ga al'adar Hausa idan mutum yana rashin lafiya sai ya mutu, wani lokaci iyaye sai ka ji in an ce ya me jiki sai a ce a jiki ya warke. Me ake nufi jiki ya warke? Ya mutu. Saboda idan mutum ya mutu duk wata azabar duniya dai ta ƙare, sai dai in ma a lahira za a yi masa azaba to a fara yi masa waccan. Wani lokaci mutum yana fama da wani ciwo kuka yake, sai kaga danginsa ma sai sun rinƙa masa fatan gwandamawa ne ya mutu ya huta. Ka wani lokaci shi da kansa ma zai rinƙa fatan ina ma in mutu in huta. To amma a wuta duk wata musiba za ta samu ɗan wuta, amma kuma ba mutuwa, ba mutuwa. Shine Allah yake gaya mana hatta abincin wuta in an ci, inda a duniya mutum ya ci shi mutuwa zai, amma a wuta in ka ci ba za ka mutu ba, sai a bakka da shi ya taimaka azaba, guba ce ta tsitsinka maka hanji kuma ba za ka mutu ba. Min wara'ihi azabun ghaliz yatajarra'uhu wa la yakadu yusibu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghaliz wa yusqa min ma'in sadid.
وما هو بميت. غليظ.
Ke ko za a rinka shayar da ɗan wuta min ma'in sadidin, ruwa na gyambo.
ويتجرأه
Ubangiji ya ce ya tajarra'u, haka zai rinka kwankwada, wala ya kadu yusibuhu, da kyar zai rinka haɗiyewa.
ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان.
Wa yatihi al-mautu min kulli makanin, duk dalilan mutuwa za su rinka zuwan masa. Ciwon ciki ne wanda in a duniya ne sai a mutu dan shi, fashewar zuciya ce da bugawata in a duniya ne sai a mutu dan shi, shanyewar kaza ne, lalacewar koda ce, lalacewar hanta ce, duk in a duniya ne sai a mutu dan su, amma shi a wuta duk sun faru ba mutuwa.
Shine ma'anar wa ya'tihi al-mautu min kulli makan, ay asbabuhu, duk dalilan mutuwa sun zo masa, amma wa ma huwa bimayyitin, ba zai mutum ba, saboda mun bashi ne dan ya ci gaba da azaba, ɗanɗanar azaba. Shine Allah ya ce wa min wara'ihi azabun ghalid, azaba mai raɗaɗi tana nan tana tare da shi. Yan wuta za su rinka burin ina ma su mutu. Wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, zaka ji suna kururu ruwa suna kiran mala'ika Maliku mai tsaron wuta, dan Allah ka ce ubangijin ka ya kashe mu mu huta. Qala innakum makithun, sai a ce musu a'a, ba mutuwa, haka za ku rayu, haka za ku zauna. To shine innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Ba zai mutu ba kuma ba zai yi rayuwa mai daɗi ba irin ta 'yan aljanna, ko ta kwanciyar hankali, ko ta nutsuwa irin ta duniya ma aƙalla. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana a nan. A wata ayar ce la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. La yuqda alaihim fayamutu, ba za a zartan musu da hukunci ba na mutuwa ballantana su mutu. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba a sauƙaƙa musu azaba su 'yan wuta. Sai Allah ce kadhalika najzi kull kafur, irin haka muke saka wa dukkan wani tantirin kafiri. Allah ya tsare mu. Imam Ahmad dan Hanbali, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaito hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce amma ahlun nari alladhina hum ahluha, su ka ‘yan wuta wanda za su dawwama a cikinta, fa innahum la yamutuna fiha wa la yahyawna, ba za su mutu a cikinta ba kuma ba za su yi rayuwa mai kyau ba. Walakin unasun tusibuhum an-naru, sai dai akwai wasu mutanen da wuta za ta taba su, bi zunubihim, sakamakon wasu zunubansu, fayumituhum imata. To irin waɗannan su ne Allah yake kashe su kashewa na ɗan wani lokaci. Ma'ana duk mutumin da aka sa shi a wuta ba dan ya dawwama ba, to shi idan ya sha azaba, dan Allah ya sauƙaƙa masa tunda daman fitar da shi zai, sai ya kashe shi a cikinta. Hatta idza saru fahaman, har idan wuta ta ƙona jikinsu suka zama kamar gawayi, udhina fi shafa'a, daga nan ne sai Allah ya ba da izini ya ce a je a yau ceto. Faji abihim, sai a zo da su daba'ira daba'ira, jama'a jama'a. Fabuthu ala anharil janna, sai a zo a watsa su a cikin ƙoramar aljanna. Fa yuqalu, sai a ce da su ya ahlal jannati afidu alaihim, ku yan aljanna ku dan san musu wani abu na jin daɗin ku. Fayanbutuna nabatal hibbati takunu fi hamilis saili, sai kaga suna tsurowa irin tsurowar ƙwayar hatsi a gefen rafi. An gane ko? Kaga wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa na sahihi, kamar yadda Imam Ahmad ya fitar da shi. A wata ruwayar har ila yau dai daga Imam Ahmad dan Hanbali, hadisin Ubada dan Samit, Allah ya kara masa yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aljannatu mi'atu daraja, aljanna tana da matakai guda 100. Kafin haka bari mu fassara ayar. Shine Allah ya ce wa man ya'ti hi mu'minan, wanda kuma ya zo wa Allah yana mai imani, qad amila salihati, shi kuma yayi aiki na ƙwarai, fa ulaika lahumud darajatul ula, to su kuma waɗannan suke da darajoji maɗaukaka. Ma'ana wani kan wani, wani kan wani. Aljanna upstairs ne, wani kan wani, gini ne sama sama, darajatun ba'daha fawqa ba'd, gini ne sama, wani akan wani, wani akan wani, gwargwadon aikin ka, gwargwadon ɗaukakarka, gwargwadon matsayin da Allah zai baka. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannatu mi'atu daraja, ita aljanna hawa hawa 100 ne da ita. Ma baina kulli darajataini, tsakanin hawa kowanne da na saman sa, kama baina sama'i wal ardi, tsawon kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Wal firdausi, ita aljannar firdausi a alaha daraja, ita ce kololuwar aljanna, ita ce na ƙarshe, na hawan ƙarshe. Wa minha takhruju al anharul arba'a, waɗannan ƙorami da aka ce na aljanna guda huɗu, ƙoramar giya, ƙoramar nono, ƙoramar zuma, ƙoramar ruwa, duk daga aljannar firdausi suke gangarowa. Wal arshu fawqaha, al arshin Allah kuma shine a saman firdausil a'la. Shine manzo Allah ya ce fa idza sa'altumullaha, in za ku roki Allah aljanna, fas'aluhu al firdausa, to ku rinka roƙon sa ya ba ku firdausil a'la. Shine irin abin da Bahaushe yake cewa in za a roki Allah a roke shi da babban masaki. Hadisi ya zo cikin sahih al-Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce inna ahla illiyina, Yan aljannar da ake kiranta da suna illiyin, la yarawna man fawqahum, wanda ita illiyin ita ce aljanna ta ƙasa hawan farko. Manzo Allah ya ce to yan wannan aljannar la yarawna man fawqahum, suna ganin wanda suke sama da su, kama tarawna al-kawkabal ghabira fi ufuqis sama, irin yadda ku a yanzu kuke ganin tauraro mai nisa a sama. Litafaduli ma bainahum, saboda tazarar da ke tsakaninsu. Qalu, sai sahabbai suka ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, tilka manazilul anbiya'i, wancan wajaje da ake kallowa kololuwa na annabawa ne? Qala, sai manzo Allah ya ce bala, a'a, ba na annabawa ba ne. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalina. A'a, waɗansu mutane ne da suka yi imani da Allah kuma suka gasgata manzanni, daidai da in wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati kenan ko, ulaika lahum ad-darajatul ula. Hadisi ya zo a cikin sunan na Imam Abu Dauda, manzo Allah ya ce wa inna Aba Bakrin wa Umar laminhum wa an'ama. Abubakar da Umar suna cikin 'yan aljannar da za a ba su manya-manyan aljannatai maɗaukaka, kai ma sun fi kowa jin daɗi da ni'ima a ciki.
Na'am.
Allah ka sa mu ciki da rahamaka.
Amin.
To shine sai Allah ya ce jannatu adanin, ita ce dai aljannan nan da ake kira da jannatu adan, ita darajatul ula din, ita ce dai jannatu adanin, aljannan nan madawwamiya wacce in an shiga ake dawwama. Kalmar adanin ai iqama, aljannar da in an shiga ba fita, dawwama ake, wanda wannan ma yana daga cikin ni'imar aljanna wanda ta bambanta da ni'imar duniya. Duk wata ni'ima da ka sani a duniya, dan adam sai ya fita daga cikinta, ko ta ƙare ta bashi ko shi ya ƙare ya batta. To amma ni'imar aljanna in an shiga ba fita, dawwama ce. Ubangiji ya ce tajri min tahtihal anharu, ƙorami suna gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta, khalidina fiha, yan aljanna za su dawwama a ciki, ai makithina abadan. Wa zalika jazaa'u man tazakka, wannan kuma shine sakamakon duk wanda ya tsarkake zuciyarsa daga shirka da kuma dukkanin miyagun ayyuka. Kalmar tazakka, Ibn Kasir ya ce ai tahara nafsahu min ad-danasi wal khubuthi wash shirki wa abada Allah wahdahu la sharika la, ya tsarkake zuciyarsa daga daudar zuci da barnar zuci da shirka wa Allah, kuma ya bauta wa Allah shi kadai wanda bai da abokin tarayya. Wattaba al mursalina fi ma ja'u bihi, kuma ya bi manzanni cikin abin da suka zo da shi min khairin, na dukkan dangin ayyukan alkhairi. To saboda lokaci ya ja sai mu tsaya nan domin gaba ce sosai ta karatu. Insha Allah in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana.
Amin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkanin damuwa, ka kawo mana da dukkan sharri. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Bukatun mu ɗaiɗaiku Allah ka fi mu sani, Allah ka biya mana. Damuwoyin mu ɗaiɗaiku Allah ka fi mu sani, Allah ka yaye mana. Bukatun mu na bai ɗaya Allah ka biya mana. Damuwoyin mu na bai ɗaya Allah ka kwaranye mana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ba da lafiya.